Assalamu alaikum everyone, barkanmu da warhaka. Yau insha Allahu za mu duba yanda za mu yi setting ɗin dashboard ɗinmu up gaba ɗaya. Kun san da farko dai cikin wa'ancan videos ɗin da suka gabata mun siya domain name, mun yi hosting, sannan abu na biyu mun siya script, mun yi uploading ɗinta. Na gaya muku script ɗin 15,000 take. Sannan abu na uku shine muka yi login ko. So yanzu wannan kuma za mu duba yanda admin dashboard ɗin gaba ɗaya yake. So da kuma abubuwan da ya kamata mu yi. Kun ga da farko nan shine inda muke dashboard ɗin nan, nan shine dashboard. Sorry, yawwa, nan shine dashboard. Zaka ga da farko ga kuɗin data wallet ɗinka, kuɗin da kake da shi inda kake ka anso API, wayan inda kai API, zaka integrating API ne a wannan saboda mutane su riƙa using da shi suna transaction. So zaka nemo API ɗin a wani site, site ɗin kuma sunan shi N3T Data. So haka yake. To idan ka je can zaka buɗe account, za mu je wurin ku gani, amma dai nan shine dashboard. Nan shine kuɗin da kake da shi na API banda ko kwabo can. Nan shi ma kuɗin da kake da shi na API ɗin da kake siyar da, ya sunan shi, da kake siyar da kati. Sai nan kuma zaka ga user balance, waɗanda suka yi register suka sa kuɗi, zaka ga kuɗin su da suka abin inda suka sanya. Ga agent balance na, ga agent wallet fund, ga vendor wallet funds. Nan kuma zaka ga yawan subscribers ɗinka waɗanda suka yi signing up, suka yi register a site ɗinka kenan. Zaka ga agent ko nawa suka yi, vendors ko nawa suka yi. Messages, idan an turo maka saƙo zaka gani. Sai transactions, transaction nawa aka yi, mutum nawa ya sa kuɗi, so nawa aka sa kuɗi, so nawa aka sayi data, so nawa aka sayi airtime da sauransu. So nan ma zaka ga transactions ɗin gashi nan, zaka iya ka showing ɗinsu, ko idan kamar suna da yawa kana son ka ga na ƙasa, kana iya sa 100, duk za su zubo. Kun ga wannan saboda babu transaction. So daga nan wannan top up mate ɗin za mu je in Allah ya yarda mu duba shi mu cire. Ok, amma can wancan bidiyon ne muku bayanin yadda za ku sa shi, na nuna muku. So daga nan sai ka je ka latsa shine system users. Nan kuma system users ana nufin admins ɗin da suke da wannan ɗin. Idan kai kaɗai ne kake amfani da wannan ɗin, site ɗin naka ne kai kaɗai, su kai kaɗai zaka sanya. Idan ka zo nan wannan inda aka sa Ibrahim Yusuf ɗin nan, ga password ɗin nan, kun ga shine admin ko wanda muke login da shi kenan. So kana iya ka je ka canza shi. Ga kuma assistant admin nan, idan ku biyu ne kuke da site ɗin, kana ma iya ka ƙara wani user ku zama ku uku. Idan kuma baka so, misali baka son assistant admin, kai sai kai blocking ɗin shi. Wa'in kuma Ibrahim, kun ga na yi blocking successful, zai yanzu zai yi loading ya dawo. Idan za ku gani, kun ga na yi blocking ɗin shi, kun ga nan an sa blocked. So shi kuma wannan Ibrahim Yusuf ɗin bayan da za a yi mai blocking ɗin shi saboda shi kaɗai ne user ɗin. Sai mun je can ƙasa za mu canza user ɗin, sai ya tashi daga Ibrahim Yusuf ya zama kai. So the next one shine subscribers. Idan ka latsa shi zaka ga subscribers nawa suka yi register a website ɗinka. Misali wannan website ɗin kun ga mutum biyu ya yi register, ga su nan wurin. So idan ka tashi nan zaka duba email ɗin mutum, ko misali in mutum ya baka kuɗi ya ce ka yi mashi funding wallet, maimakon ya yi using ya yi funding automatically. So idan ka tashi nan zaka zo sai ka latsa create user, sorry, credit or debit user. Idan ka latsa kuma ga ka duba email ɗin shi ka tabbatar da shi ɗin ne, sai ka sa action ɗin nan. In crediting ɗin shi za a yi kuɗi za ka sa mishi kenan. Misali ya turo 5000, so kawai sai ka sa mishi 5000. Idan kuma cire mashi za ka yi, kaman ya yi wani transaction nan ya sa mashi failed, amma kai kuma a API ɗinka an ɗauka, sai kawai ka sa mashi, ka sa debit, sai ka sa amount ɗin kuɗin, sai ka sa dalilin da yasa zaka wannan ɗin zaka cire. Sai misali in cirewa za ka yi, dalilin da yasa za ka cire, misali overdraft ce, sai kawai ka sa, sai ka sa update haka da sauransu. Da ka sa update kuɗin za su rage, in kuma ƙara kai kuɗin shi za su ƙaru. Idan mun ƙara koma subscribers, za ka ga yawan kuɗin kowane subscriber da kake da shi a cikin wallet. Misali idan muka yi nan wurin, kun ga nan ga wallet ɗin shi, kowane zero zero gare shi, babu wanda ya sa kuɗi a ciki. So haka yake. Next shine create user. So kun gani gashi, wait, sorry, ina ce create credit user. Nan shine zaka misali user ɗin can baka je kai searching ba a can inda muka je subscribers, sai nan sai ka idan mutum ya ma transfer ɗin kuɗi ya ce yana so ka crediting ɗin shi, sai ka ansa email ɗin shi, ka zo ka sa email ɗin shi. Idan kana sa email ɗin shi sai ka selecting action ɗin, crediting za ka yi in turo ma. Idan kuma cire aka yi, sai ka sa email ɗin shi ka cire, kamar dai yadda muka yi wancan bayanin na cikin users, subscribers. Sai ka zo services. So shi services nan shine inda za ka yi sa API ɗinka.
Ba API ba, sorry, zaka sa ya yake da suna wannan ɗin. Misali in muka shiga airtime, za mu yi shi in Allah ya yarda daga baya. Kun ga airtime, ga Glo nan. Zaka misali in zaka yi adding wayannan duka, goge su don ba lallai ba ne ba ID ɗin iri ɗaya ne. Kun ga misali airtime zaka ƙara, zaka yi selecting network idan MTN ne. Idan sai ka sa percentage ɗin da user zai biya, nawa ne zai biya. Misali in 99 kake so ya biya, idan ya sai katin 100 naira, za a ɗauki 99 cikin kuɗin shi, ya samu riban 1 naira, user ɗin kenan. Shi kuma wannan ya yake da suna agent, shi kuma misali sai ka sa in 99 ɗin shi ma zaka bashi ko kuma 98. Sai vendor, shi ma misali in 98 zaka bashi, sai ka sa add discount. Kana sa discount ɗin zai je lafiya lau zai yi. Me aka ce? Message: discount with same network is already okay already, saboda akwai shi, akwai shi, akwai shi, akwai shi. Kun ga yana MTN kaza kaza. A'a, wannan ne MTN ɗin da na yi yanzu. Okay, to tsaya ka gani, in ka tashi sai ka yi editing, sai ka sanya idan kaman kana son ka maida yawa wannan 99, so wannan kana iya barin su, an yi su daidai lafiya lau. So idan muka koma services again, misali data ne kake so ka sanya, ita datan sai ka clicking ɗinta. Idan ka clicking, kun ga wa'inda ke ciki nan wurin, 1 GB, 2 GB haka. Sai ka yi editing, ka duba discount ɗin. Misali 1 GB SME data, ga yana an sa plan ɗin 500, an sa 150 zaka kake siyan ta. Misali zaka gani in sa edit. Misali kun gani MTN 500 MB shine name ɗinta. Sai ka sa kai selecting data, zaka iya sa SME, zaka iya sa gifting, zaka iya sa corporate. So sai kuma plan ID ɗin. So shi wa'annan zaka samo su ne a entry data. Zaka yi register a entry data website. Idan ka yi register nan zaka ɗauko su. Idan ka yi register za ku gani. Zan sa entry, gashi entry t data. So idan ka tashi sai ka yi login, wai sai ka yi loading. Idan ka loading sai ka sa sign up. Idan ka yi sign up za a baka har za ka cike transaction pin, shine abin da zai fara zo maka da farko. Idan ka cike kai komi, za ka yi login, ko kuma zai ɗauke ka ya kai ka kai login. Ko kana ma cike transaction pin, sorry, pin ɗin zai kawo ka nan wurin. Ka tabbata ka cike transaction pin dan in ka wuce ba za ka iya ba. So ya kawo ka nan wurin. Idan ka zo nan za ka ga nan inda aka sa API BPI BIP ɗin nan. So kai za ka ga an sa smart ne aka sanya. Lokacin za ka siya data ne a 230. So amma idan ka tashi, tunda ka yi API developer, kana so ka sa a website ɗinka, sai ka latsa wannan WhatsApp icon ɗin, zai kai ka can cikin WhatsApp. Idan ka latsa shi sai ka mai bayani cewa ka yi register, ga sunan username ɗinka da ka yi register da shi, kana so ya yi adding ɗinka. Oh, sorry, ya yi upgrading na account ɗinka zuwa API user. So zai yi upgrading. Idan ya yi upgrading sai ka zo settings. Idan bai upgrading ba, in ka zo settings ba za ka ga abin da zan nuna maka. Sai ka nan ƙasa. Daga nan ƙasa kun ga ga update API nan, ga kuma API documentation. So API documentation za ka latsa. In har bai upgrading ɗinka ba za ka gani ba. So kun ga number one an ce MTN data type SME, account amount gashi nan 150, sai kuma size ɗin shine 500 MB, sannan za ta 30 days. Za mu gani. Sai kuma second one ɗin MTN SME 225, amma actually ba 255 zai saida maka ita ba, zai saida maka ita ne 215 naira. Nan dai kawai sun yi list ɗin ne, ba su yi updating ɗin shi ba. Amma idan ka zo nan wurin as an API user, ka sa buy data, kana sawa zaka abin misali kai selecting MTN network, kai selecting data ɗin SME data, kana selecting data type ɗin, za kun gani 1 GB 215 naira. So haka zai baka ita. Kai kaga sai ka saida ta kila 225 ko something like that. So za mu ƙara ganin documentation ɗin don mu ga in wa'yancan daidai ne, tunda dama an yi software ɗin ne saboda kai integrating API na entry data ɗin nan. So za ka gani, za mu koma settings, za mu je ƙasa, sai mu je API documentation. So kun gani gashi nan wurin, idan aka sa MTN SME 225 naira 1 GB da sauran plan ɗin shine number 2 ko. To bari mu koma site ɗinmu. Gashi nan. Yawwa, to kun ga mun ga MTN 500, an sa MTN SME, an sa 115 naira, 225 shi ma. To haka yake, kawai ka bar shi haka idan ka tashi. So kana tashi kun ga an sanya 10 GB SME, plan ID ɗin 6. Za mu gani, bari mu duba wani. Yawa, 2 GB Airtel gifting.
So in dai ka tashi, wa'innan gaskiya duk lafiya lau suke, ba a canza su ba, amma tsada mu tabbatar da Glo ɗin nan 1.35 Glo. Za mu je entry data ɗinmu mu tabbatar da shi. Glo ko? Glo, Glo, Glo 1.3 ko? Glo gifting. Za mu duba mu gano, yawa, 1.35. So kun gan shi, gashi 435, sannan kuma wannan ɗin 20 ne. So idan bai daidai ba sai ka canza shi gaskiya, saboda ba zai, idan an yi sayi datan ba zai je ba. Mun duba Glo ko 1.3 wannan gashi, yawa, kuma kun gan shi 20 shi ma, sannan kun gan shi 445, to yayi daidai. So misali kana son kai adding wani plan na data ɗin, misali kana son kai adding Airtel, in ka tashi zaka yi selecting Airtel nan wurin, nan zaka sa sunan Airtel ɗin, zaka sa misali idan 1 GB ne sai ka sa 1 GB data misali, sai kai selecting shin gifting ce ko corporate. Idan corporate sai ka sa corporate, sai ka je ka nemo plan ID ɗin, sai ka koma ka nemo shi a entry data. Airtel muke dubawa ko corporate na ce? Yawa, corporate gashi, Airtel shine sunan, corporate shine muka selecting. Ga kuɗin nan, ga ina plan ID ɗin? Ga plan ID ɗin nan, kun gan shi 45, saboda idan mun nan sama kun gani gashi nan data ID, to shine plan ID ɗin. Ina 45? Yawwa, gashi nan 45, sannan kuɗin kun gan shi 160. So ba 1 GB bane ba, ga sunan nan 300 MB. Ko bari mu ɗau ta 1 GB ɗin kawai don mun kama abin ya. Yawwa, gashi nan 280, 47 ne za mu sa plan ID. Sai mu zo corporate, mun sa 280, 1 GB, 1 month. So sai kawai sai ka zo 47 ko? Yawwa. Idan ka tashi za ka sa add new, sai ka selecting, ka ga Airtel nan 1 GB, the corporate kuma wannan ɗin kun ga plan ID 47, amma ka tabbata kana kula da yadda za ka sa shi daidai. Duration ɗin kun ga can an sa 1 month, nan kuma za mu sa shi in days, za mu sa 30 days. Sai aka sa buying price, buying price ɗin kun ga 280, za ka saida shi nawa? Misali za ka ci ribar 10 naira, za ka saida shi 290. Daga nan agent price, misali za ka saida musu 285, wa'annan ma za ka saida musu 285, sai ka sa update. So kun gani ta yi updating successfully. So haka yake, haka duk za ka yi adding ɗinsu gaba ɗaya, duka plan ɗin da kake so, tun daga na farko har na yawan wanda kake so. Idan ka gama sa Airtel, ka riƙa ɗauko plan ID ɗin kowanne da kalar plan ɗin shi, plan ID ɗin shi ka sassanya. Idan ka gama ka ɗauko MTN, ka ɗauko Glo, haka da sauransu. So mun gama da, ok, za mu koma ƙara komawa services again. Yawwa, kun ga mun gama da data, yanzu kun gane yadda za ku sa data. Sai mu zo cable. Shi cable sa shi bai da wahala, saboda idan kuka tashi kun ga nan babu, idan kuka tashi shi ma za ku sa add new, za ka yi selecting. Idan misali Glo, Go TV za ka sanya, sai ka sa sunan. Idan ka koma can wurin plan ɗin, za ka sa suna da plan ID da duration da wannan ɗin, ya sunan shi, price ɗin. So bari mu koma ku gani. Ah, sorry, na fita kuma na sake dawowa, nan ya kamata in je entry data. Yawwa, so yanzu za mu je cable ko? Misali ka gama sa wa'yancan, a ƙyale wannan network list ɗin, exam list ba shi ba. Yawwa, cable ga ID nan, shi wannan ID ɗin da sun sanya shi can wurin. Ga cable plan ID ɗin nan, misali GoTV ce muka, to bari ma dai mu sa DSTV ɗin. Kun ga plan ɗin 1, plan ID ɗin 1 ne. Sannan ga name ɗin nan, sai ka ɗauki name ɗin sai ka sa DSTV Padi. Misali zan yi copying ɗin shi. DSTV Padi, cable ɗin kuma DSTV ne, ga kuɗin 2150 naira. So sai mu koma sai mu sanya shi. Misali zan sa add new, zan yi selecting DSTV, name ɗin zan sa DSTV Padi tunda sunan kenan, plan ID ɗin 1 ne, sai in sa 1. Duration kun ga 30 days ne. Akwai na 30 days, akwai na sati ɗaya, so ka kula wurin ɗaukar duration ɗin. Price ɗin kun ga an ce mani, sorry, buying price an ce mani 2150 naira. Misali za ka ƙara 20 naira ko 50 naira, sai ka sa 200, 200 naira, 2200 naira, sorry. Nan kuma sai ka sa 2180 naira.
Misali, nan ma sai ka sa mashi 2180 naira. Shi agent da vendor su ana ɗan rage masu price saboda su ma idan ka yi documentation ɗin API ɗinka za su yi using da shi ne. Sai ka sa add plan. Kana sawa zai yi lafiya lau. So misali idan na abin in zan sa, bari in yi adding na StarTimes saboda da ita ce za mu yi testing gaskiya. Dan ina da StarTimes, number StarTimes, amma kuma ban da ta DSTV. Yawwa, ga StarTimes nan. Kun ga plan ID ɗin 67 ne, ga sunan nan. Zan yi copying ɗin shi. Copy. Na sa copy ko? Yawwa, yayi. To sai ga kuɗin nan 17, amma actually gaskiya ba 17 yake ba, yanzu sun ƙara shi 1850 yake. Zan zo 67 ko? Ayya, ya tafi, sai na ƙara loading. Bari kawai in canza in sake sa site ɗin. Duk sanda za ka yi login admin ɗinka, za ka sa sunan website ɗinka slash forward slash admin, sai ka yi login. Ina ga network ɗin ne. Yauwa, gashi yayi already, dama mun riga mun abin ɗin. So muna services ne ko? Yauwa, eh, muna services, muna kuma cable TV. To za mu yi ƙasa sai mu je cable TV. Mun sa wannan StarTimes, yanzu za mu sanya, za mu yi selecting StarTimes, sannan za mu yi selecting sunan. Ai mun yi copying sunan ko? Gashi nan, basic one month. Sai ID ɗin 67 ne da muka kwafo. Sai days ɗin zai yi using 30, zai yi kwana 30 days. Price ɗin an sa 170 can wurin, amma ba 170 yake ba, an ƙara shi, dole sai ka yi editing ɗin shi bayan price. So selling price 1850 ko kuma ka sa 19. Nan kuma sai ka sa musu 1850, nan ma sai ka sa musu 1850, sai ka yi adding. So kun gani na yi adding successfully. So misali bari in je in samo number StarTimes, sai mu zo mu yi register, ku ga yadda user ɗinku zai yi register. Sorry, ba nan ba fa zan latsa. Yadda user zai yi register kuma ya yi wannan. Yawwa, bari a ɗauki wannan number, copy. So bari mu koma can sai mu yi register. Idan ka tashi zaka ba user ɗinka wannan link ɗin, zaka ba shi site ɗinka, maimakon slash admin kai da zaka yi login, sai ka ba shi slash mobile. Misali yanzu website ɗina ai kun ga sme.matopup ne .org, gashi nan ko? So sai in sa slash mobile sai in yi login. Amma idan kai zaka shiga kai accessing admin ɗinka, slash wannan zaka sanya slash admin. Yanzu kun ga har yanzu wannan logon yana nan, za mu cire shi in Allah ya yarda, ko kuma ku je can inda nuna muku ku cire. So kun ga tunda ban da account, zan user bai da account, sai ya sa create account nan wurin. Sai mutum ya sa sunan shi, misali sunana ga nan wurin. Yawwa, zan sa phone number 080, zan sa email address MY Bello, gashi nan. Nan sai user ya selecting state. Already na riga na yi selecting state, ga akwai state ga can information ɗina da na yi clicking shi ya sanya. Sai ka zo sai ka sa password. Misali za a sa, amma mutum ya sa strong password, ka gaya ma user ya sa strong password. Sai ka confirming password ɗin again, sai ka sa register. In kun lura can users ɗin mu biyu, yanzu gashi mun ƙara register. So kun gani gashi nan, nan wannan account name ɗin da account number da bank name ɗin nan ba za a sama shi ba, dole shi ma sai ka sa API ɗin shi, sai ka yi register. So kun ga daga nan na cable TV ne ai za mu duba ko? Zan duba cable TV, gashi nan wurin, sai in yi selecting wanne nake so. Kun ga ga StarTimes na plan, kun ga plan ɗaya muka sanya na 19 ɗin nan. Sai in yi selecting subscription type, Subscription type, ko canjin ne za a yi ko renewing za a yi. So already renewing za a yi tunda dama shi ake yi. Idan kuma ba basic mutum ke yi ba, kamar Nova yake yi, sai ran nan zai sa zai canza ya koma basic, kun ga change zai sanya. Customer phone number sai ka sanya, misali zan sa number ta. Sai IUC number ɗin nan sai ka sanya wannan number ta wadda aka baka, wadda na kwafo yanzu. So duk wanda zai siya ai zai sanya ta ko. So daga nan kun ga ga kuɗin nan 19, ba sai ka yi editing ɗin shi saboda already an sa can, sai ka sa continue. So kun ga bai mana wannan ba, bai mana verify ba saboda bamu sa API URL ɗin ba. Yanzu dai kun gane yadda nake nufi. So yanzu za mu koma, idan mun zo wurin URL ɗin za mu ku dawo mu ƙara yin shi insha Allah. Ba nan zan latsa ba. Na cire browser ashe, bari mu koma browser ɗin. Mun yi bidiyo mai tsawo da yawa yau. Za mu koma, zan je admin site ɗin nawa. /admin gashi nan. Zan yi login. Zan sa password ɗin ita ma admin. In ka riga ka canza kanka, ok, ba ma mu zo wurin ba, ku yi haƙuri, za mu zo, yi haƙuri. Yawwa, so idan na tashi mun yi services ko, so transactions nan shine zaka duba transactions ɗin duk da aka yi misali. Sai nan notifications, idan zaka rubuta notification ka ba users ɗinka saƙo, za su ga notification ɗin daga sama. Sai message, wancan messages ɗin da aka turo, idan user ya turo maka kuma da saƙo, sai ka zo nan ka karanta ka duba me ya ce. Idan ka karanta kana iya kai deleting ɗin shi message ɗin. So idan muka yi gaba, site setting, shi site settings za ku gani. Yawwa, kun ga ga general settings nan, ga contact information nan, ga network settings nan. So kun ga nan zaka cire Topmate ɗin nan, zaka maida sunan site ɗinka. Misali zan sa SME Matopop misali. Ku yi haƙuri fa, ina son sunan ne shi ya sanya. Nan URL, kun ga maimakon ku bar wannan link ɗin, sunan domain name ɗinka ne zaka sanya, maimakon ka bar na shi Topmate ɗin, zaka cire ne ka sa naka. Misali ni zan cire sai in sa SME, wannan website ɗin da nake da shi SME, yawwa, gashi nan .matop.org. Nan documentation ɗin nan gashi nan wurin, kana iya ka cire shi documentation ɗin nan idan baka yi ma site ɗinka ba. Shi documentation shine idan agent za su yi using, kamar yadda yanzu kai zaka using da URL, sorry, API ɗin wani. So kai ma idan agent za su yi using da API ɗinka shine za su sanya. Idan kana link ɗin ka riga ka yi shi a Postman sai ka sanya, idan baka yi shi ba sai ka cire shi ka bar shi blank. Shi wannan ilimi ne na daban mai zaman kanshi, ka sa hash kawai saboda ba zai abin in ba. Agent idan za su yi upgrading, nawa ne za su yi upgrading? Idan kana so ka canza, ka canza ka ƙara kuɗi, idan kuma baka so kawai ka sa update. So kun ga yayi updating. Contact details kuma shine zaka latsa nan ka sa phone number ɗinka wadda za a yi contacting ɗinka, ko kuma ta customer care ɗinka idan users ɗinka suna da buƙatar yi ma magana ko sun tura data ba ta yi ba da sauransu. Email address da su WhatsApp number da su WhatsApp group link duk gasu nan sai ka sanya. Idan ka zo network settings kuma gashi za ka yi editing ko ka yi disabling wannan network. Misali kun ga nan duk disable suke. MTN network ina iya maida shi enable, Airtel enable. Idan ka maida shi enable shine user zai iya accessing ya siya. Amma in disable ne duk babu su, sai ka sa update. To idan muka zo mun gama da site settings sai mu zo API. To nan aikin yake. Idan ka zo API za ka sa general settings na API, za ka sa Monnify API, za ka sa Paystack API. Dole sai ka je monnify.com ka yi wannan, ka buɗe account da su, ka ciccike duk wasu information da suke buƙata sai su maida maka shi live. Idan ka yi register za su bashi a test ne, sai sun maida shi live sannan za ka fara receiving funds a ciki. Saboda haka idan kuna son mu yi bidiyo kan shi ku yi man comment, insha Allahu za mu yi. Paystack shi ma haka. Za ku gani idan na zo Monnify ɗin, bayan ku gama cikewa za su baku duk wannan information ɗin da za ku je ku cike ku sanya. Paystack ma haka, idan kun abin in za su baku duk wannan information ɗin da za ku zo ku sanya.
Sannan idan ka sanya, sai ka sa ka maida shi on. Shi ma Monnify idan ka sanya, za ka maida shi on ne saboda yanzu off yake. Za ka maida shi on ne daga nan ƙasa. To settings ɗin shi sai an je can wurin. Amma yanzu nan shi API settings ɗin, data API, shi wannan data API ɗin, bayan ka yi register da N3T Data, za su ba ku, ka masu magana sun yi upgrading ɗinka zuwa API user. Daga ƙasa ai kun ga inda na je na yi copying ko? Za mu ga wannan bidiyon ce. So idan dai ka je documentation, exactly, in ka je documentation kai copying, ba sai in fita ne sai na sake. In ka je documentation, za mu ga yana ina N3T ɗin. A in cire wannan, in cire wannan tunda sun gama aiki yanzu. Ku bari yayi loading. Yawwa, kun ga mu nan ko a documentation. So wannan ka jawo nan sama. Wannan number inda aka sa access token ɗin nan, so ga number na ƙasa, ita ce za ka yi copying. Idan ka yi copying, ita ce za ka je can ka sassanya ta gaba ɗayanta. Yawwa, ita ce za ka sa ga data API ɗin nan. Sannan in ka wo ƙasa, ita ce za ka sanya ga, ya sunan shi, V2 API ɗin nan. Idan ka zo duk inda ka an sa API, ita ce za ka sanya. Cable API ga ta nan. Idan kuma ka zo electricity API, ga ta nan. Wayannan URLs ɗin su kuma misali ai a wannan a software ɗin a haka suke. To nan waɗanda ba a sa ba, kana iya ka je sai ka ɗauko su, sai ka zo ka sanya. Misali, bari in koma API documentation ɗin. Zan latsa in sa API documentation page ɗin nan, in latsa zai ɗauki ni, zai kai ni. So ayya ayya ayya. So kana iya barin can haka nan lafiya lau in Allah ya yarda in ka bar shi. Tunda daga nan ƙasa, tunda dai ba su ba mu inda za mu je page ɗin ba, da sai mu ɗauko URL ɗin mu sanya. Daga nan ƙasa, yawwa, inda aka sanya nan, muna da buƙatar mu sa inda aka sa cable TVUC ɗin nan, muna da buƙatar mu sa URL. So in Allah ya yarda, yanzu dai kun ga ba mu ga page ɗin ba, amma zan bincika in gano inda API ɗin yake, page ɗin nasu, sai a zo a sanya shi in Allah ya yarda. Kuna iya tambaya ta a ƙasa ko kuma in zan sa muku shi a description box in Allah ya yarda sai ku so. Wannan shine yadda zaka caccanza API. Idan kuma muka je ƙarshe, za mu je manage account. So manage account nan ne zaka canza password. Maimakon ka riƙa login as admin as username sannan admin as password, nan zaka latsa ka canza sunanka. Misali, zan sa Maryam Yahaya. Sai kuma username ɗin shi bai canzuwa, sai ka canza password. Nan zaka sa admin. Ilahi, not you. Nan zaka sa admin as password wadda kake kai login da ita, ita ce current password ɗinka. A'a, a'a, not new. Yawwa, nan zaka sa admin. Sai ka zo nan new password, sai ka sa password ɗin da kake so. Misali ina son, amma ka sa strong password gaskiya. Kana ma iya latsa nan wurin in ka tashi. Ka latsa nan, Google zai baka, zaka zai yawwa, a'a, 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 sorry. Ɗaya in latsa ɗan makullin nan, gashi nan. To kana da iya ka dai sa strong password. Idan kuma kun ga yanzu saboda na riga na yi wannan ɗin, na yi saving password, shi ya sanya ya ƙi bani in sa wata new password. So in ka tashi ka sa strong password wadda zaka iya kuma login da ita, ba za ka manta ba, sannan kuma hard to guess, mutane za su yi wahala su yi guessing ɗin password ɗin da ka sanya. Da ka tashi kawai sai ka sa update. Kana sa update, za a yi maka saving lafiya lau. To gashi nan dai ba network ɗin bai tafi ba, amma dai za a maka, za ka yi saving lafiya lau, za a sa maka update successful. Nan shine za mu tsaya a wannan bidiyon in Allah ya yarda. Idan na manta ban sa maku link ɗin da na ce zan sa muku ba, ku tuna mani in Allah ya yarda. Na gode ƙwarai da jimirin sauraro. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku yi comment. Na gode, sai anjima.